Sarkin Ƙaraye, Dr. Ibrahim Abubakar na biyu. Masu girma shugabannin ƙananan hukumomi da muke tare da su a nan yanzu, masu girma hakimai da muke tare da su a nan a yanzu, masu girma jagororin wannan tafiya tamu mai albarka da shugabannin jam'iyya da muke tare da su a nan, masu girma dagatai da hakimai, jami'an tsaro da muke tare da su a nan, 'yan jaridu, sauran jama'a maza da mata. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukan godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana wannan rana mai ɗimbin tarihi a yau, da Allah ya kaddara mu za mu ga wannan rana mai muhimmanci. Saboda alhamdulillahi, a wa'adin mulkinmu ne Allah cikin ƙarfin ikonsa ya yi wannan hukunci, Allah ya ɗaukaki wannan gari namu mai albarka da samun masarauta. A madadin ni kaina da jagororin wannan tafiya tamu da kuma shugabannin ƙananan hukumomi na wannan masarauta mai albarka, muna jaddada goyon bayanmu ga dukkanin tsare-tsare na ci gaba da ga al'umma da shi mai girma gwamnan jihar Kano ya bijiro da su, musamman ma akan kirkiro harkar makarantu a jihar Kano. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga mai girma gwamna musamman akan irin nasarorin da ya samu, musamman abin da ya shafi samar da tsaro, wanda shi ne ƙashin bayan dukkanin wani ci gaba a cikin al'umma. Alhamdulillah, mai girma gwamna ya yi tsaye tsayin daka ƙwarai da gaske wajen tabbatar da cewa wannan jiha ta mai albarka ta zauna lafiya a cikin nasara, wanda wannan ya kawo haɓakar ci gaban tattalin arziki a wannan jiha tamu. Ba wannan kawai ba, mai girma gwamna a tsaye yake wajen bunƙasa harkokin addinin musulunci ta fuskoki da dama, ta fuskar musulantar da waɗanda ba musulmi ba, ta fuskar gina masallatai, ta fuskar gina makarantun islamiyya da na addini a wannan jiha tamu, ga kuma samar da abubuwa na more rayuwa da a kowane lokaci shi ne burin da yake da shi, musamman abin da ya shafi harkokin samar da ingantaccen ruwan sha. A wannan gaba ce nake son yi roƙo ga mai girma gwamna da a ƙarasa mana ginin titin da ya taso daga Janguza, ya zo ya haɗu da ƙaramar hukumar Kabo, ya zo nan Ƙaraye, ya wuce Rogo. Wannan titi mai tarihi a bayyane ke cewa idan Allah ya ikon da aka kammala, to babu shakka tattalin arzikin wannan masarauta zai ƙara haɓaka ƙwarai da gaske. Sannan ina ƙara roƙo ga mai girma gwamna da a ƙarasa ginin titin 5 kilomita da ake a ƙananan hukumomi, musamman na wannan masarauta. Yin haka zai tabbatar da ainihin tsaftatuwar muhalli da kuma ingantuwar tattalin arziki a waɗannan ƙananan hukumomi namu. Kuma zai tabbatar da ainihin rage rushe-rushen gidaje da hali yanzu muke fama da shi. Haka kuma muna roƙo ga mai girma gwamna da bunƙasa asibitin garin Ƙaraye saboda muhimmancin da yake da shi a wannan masarauta. Sai a mai da shi ya Wannan zai ƙara haɓaka harkokin lafiya a wannan masarauta. Ga masu hannu da shuni na wannan masarauta ta mai albarka da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ma'aikatu da suke wannan masarauta, da cewa su fito su tallafi ci gaban wannan masarauta, saboda a halin yanzu ana ƙoƙarin gina ta ta yi zaman dirshan kamar yadda ya kamata. Saboda haka akwai buƙatar cewa kowa ya kawo hannu a cikin al'amarin. Masu hannu da hannu su yi ƙoƙari su ga cewa sun kafa masana'antu wanda za su samar wa matasanmu aikin yi. Wannan zai rage raɗaɗi na zaman banza da yake banzuwa tsakanin matasanmu. Ba zan kare jawabi na ba sai na ƙara godiya ga shi mai girma gwamna saboda goyon baya da yake ba mu har muka samu muka iya muka samu nasarorin da muka iya samu da lokacin da muka shigo. Alhamdulillahi, ta goyon baya da muka samu mun iya mun bunƙasa harkokin samar da ruwan sha a ƙaramar hukumar Ƙaraye, musamman cikin gari, wanda halin yanzu ruwa ba inda baya shiga a cikin gari. Mun iya mun gyara makarantu na firamare, mun gyara a Ƙofar Fada, mun gyara makaranta a garin Turawa, mun gyara a Ɗan Yaƙi. Duka waɗannan abubuwa sun wanzu sakamakon goyon bayan da muke samu ga shi mai girma gwamna. Bayan wannan, akwai abin da ake cewa barewa ba ta yi gudu ba ɗanta ya yi rarrafe. Mu ma mun gani yadda mai girma gwamna yake yi ta fuskar haɓaka addinin Musulunci. Wannan yasa muka yi koyi da shi, muka gyara masallacin Juma'a na garin ma, wanda a halin yanzu an inganta shi, an buɗe shi, kuma ana ci gaba da amfani da shi. Ƙarin kiran mu, ƙarin roƙo ga shi mai girma gwamna shi ne, a halin yanzu akwai aikin da yake gudana na samar da wutar lantarki a garin Turawa, wanda yana nan ana kansa. Muna ƙara roƙo ga mai girma gwamna da ya shigo don a ga cewa an ƙarasa wannan aiki na garin Turawa. A ƙarshe, muna ƙara taya mai martaba Sarkin Ƙaraye saboda wannan ci gaba da aka samu da yawun wannan